Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, a yau mun zo muku da sirri na kiranye. Wannan sirri ne na kiranye mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda insha Allah za a amfana da shi. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan da liking domin 'yan uwa su amfana. Insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, nafila ce ake yi. Ita ko wannan nafila ana yin ta ne raka'a 10. Raka'a ta farko za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai Bismillah 313. Haka za a yi ma gaba ɗaya sallar duka. Raka'a 10, kowace raka'a Fatiha ɗaya da Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 333. Haka za a yi har a idar da sallar gaba ɗaya. Idan an idar, an yi raka'a ta 10, sujjada ta ƙarshe, raka'a ta 10, sujjada ta ƙarshe. Bayan ka yi sujjada, to kafin ka ɗago sujjada ta ƙarshe ɗin, sai ka karanta, sai ka yi addu'o'i, ka faɗi buƙatunka akan mutum da yadda kake so ya so ka, ko da yadda kake so ta so ka, ko da yadda kike so ya so ki. To sai ki yi wannan bismillah ƙafa 333 a wannan sujjadar.
Sai a ambaci sunan wanda ake so sau 100. Bayan an ambaci sunan wanda ake so sau 100, shi kenan sai a yi addu'a, a taso daga sujjadar kenan. Sai a yi tahiyya, a yi sallama. Bayan haka kuma shi kenan sai a ƙara yin addu'a dai a kai, akan tabbatuwar nasarori akan al'amuran insha Allahu. To haka ake aikin gaba ɗaya. Kuma ana so lokacin da za a yi aikin a shafa turaren kamfani da kuma alƙalin goma. Da su ake so a shashafa kafin dai a ce an fara wannan aikin. Kuma ana so a samu dadduma mai kyau ko kuma mashimfiɗi mai kyau wanda za a yi wannan nafiloli a kansa. To haka ake sirrin insha Allahu. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 11 ko kwana 9, ya danganta dai da yanayin ƙarfin abun. Wani kafin ma a kai wannan adadin kwanakin, Allah ya warware komai, buƙata ta biya. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.